Amin. Amin. To, Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Alhamdulillah. Kamar yadda na gaya muku cewa, masu kallo, duk wanda kuka gani a nan amarya ce ko ango ne, sun shigo gidan gwamnatin jihar Kano domin me ake kira walima, domin gabatar da walima ta wannan aure nasu da aka gudanar a jiya. Alhamdulillah, ga jami'an hukumar Hizba suma wanda su ne kan gaba wajen aiwatar da wannan abu. Karamakallahu, ko za ka ɗan yi ƙarin bayani a game da wannan abun alkhairi da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a jihar Kano?
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Shafi'u Ibrahim Yusuf Bunkure, AC Da'awa na Bunkure.
Alhamdulillah.
Wannan abin da gwamna yi, hakika al'amari ne wanda ya aiki da aya Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka cikin littafin albarka.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم
This one, one thing.
Na'am.
يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. Allah ta'ala ya ce aurar da gwagware daga cikin mutanen daga bayi zuwa 'ya'ya. In sun kasance fakirai ne, Allah zai wadata su cikin falalarsa. To, wannan abin da gwamna ya yi aiki da ayar Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah ya umarni da aurar da mata da zawarawa da 'yan mata daga bayi da 'ya'ya a yi musu aure. In sun kasance talakawa ba za su iya ɗaukar hidindimun da za su yi aure ba, to community ko hukuma ko gwamnati ta ɗauki gaba garin wannan aiki.